Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ma akhadh wa lillahi ma a'ta. Wa kullu shay'in indahu bi miqdar. To da wannan magabaciya da na yi a madadin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ta jihar Gombe, assasawar Sheikh Ismail Idris mai headquarter a Jos. A madadin wannan ƙungiya ta jihar Gombe, mun kaɗu ƙwarai da gaske da jin rashin da muka yi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mai ba da rayuwa, shi ne mai karɓa. Allah ya nufi Alaramma Malam Muhammad Sani Bula da rasuwa, kuma Allah ya gafarta masa. Kowane abu yana da sanadi. Lokacin da na dawo daga umra ranar Laraba, mun haɗu kamar yadda muka saba, dukkan malamai da limamai mun haɗu muna mitin da muka saba don fuskantar Juma'a. Ake ce mana Malam Sani yana asibiti. Na ce, to don Allah dukkanmu ga mu nan muna ji, duk mu je mu gaishe shi. To Allah da ikonsa, daga baya na samu labari wasu sun je ma ba a bar su sun isa inda yake ba. To wannan ya sa ni dai ban samu zuwa ba saboda wannan labari, sai labarin rasuwar kawai mutum. Allah ya ji kansa. Kamar yadda na faɗa, komai yana da sanadi. Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ita ce sanadin tasowar Malam Sani daga Bula ya dawo aka saya masa wannan gidan, kuma har Allah ya karɓe shi a cikin wannan gida. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Yan uwantaka ta musulunci tana nan ko an samu saɓani. Saboda haka mutuwa ita ce yanke buri, hazimul lazzat. Idan mutuwa ta gifta, to kuma an samu darasi mai girma da ya kamata a koya. Ba wanda zai bar duniyan nan sai Allah ya nufe shi da bari. Li kulli ummatin ajal. Idza jaa ajaluha la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. La yasta'khiruna sa'atan. Li kulli ummatin ajal. Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wannan duk mutum lokacin da yake karanta wannan zai san cewa duniyan nan ba gidan zama ba ne, kuma duk lokacin da aka yi mutuwa sai ta zama sabon abu. Amma ai ba sabuwa ba ce, kullum muna ji muna gani, amma in ta shafe ka sai ka ga ta zama sabuwa. Allah ji kan Malam Sani. Ita rayuwa haka take. Mutum a raye na mutane, a mace ma na mutane. Alkhairu ma'al jama'a, man shazza shazza fin nar. Saboda haka nake ma kaina nasiha da 'yan uwa cewa mu rungumi Haɗin kai, mu rungumi ɗa'a da biyayya. Duk wanda ka gani, ko a 'yan fashi da makami suna da jagora. Don akwai wanda aka tare su, aka yi musu fashi da makami, wani babban su ya ce, "Wannan kar ku taɓa shi." Sai wani ɗan fashin ya zo iya ƙoƙarin tuhumarsa, sai wancan ɗin ya mare shi. "Ban ce kar ku taɓa wannan ba?" Sai ya ce, "Oga, na tuba, ba zan sake ba." Saboda jagoranci. Kaga ashe da ɗan adam komai muninsa, a gidan giya, a gidan caca, a gidan dara, duk akwai babba. Akwai wani mutum Kartigi a caca ko? Shine shugaban wannan. In muka bar alamul insani, muka koma alamul hayawan wa tuyur wal hasharat. Shanu suna da jagora. Masu kiwo sun san wannan. Ƙudan zuma akwai malika, sarauniya, wanda akwai shagala, akwai malika, akwai sojoji, masu harbin nan sojoji ne, suna gadin sarauniyar. Tururuwa tana da jagora. Ƙur'ani ya faɗa mana ƙarara lokacin da Annabi Suleiman ya zo wucewa alaihi salatu wassalam, shugabansu ta ce su shiga cikin rami kar Suleiman ya tattake su. Saboda me? Saboda ita ce jagora, ita za ta faɗa a ji, kuma ta faɗa suka yi aiki da bayaninta. To me wannan yake koya mana? Abinda wannan yake koya mana shine, idan dai dabbobi da tsuntsaye da ƙwari kowanne yana da jagora, yana da shugaba, to a musulunci min babi aula. A musulunci min babi aula. Idan mutum ya ce shi tunda yana da kuɗi da yawa, ko yana da ƙarfi, ya fi liman ƙarfi, ko kuma ya fi liman karatu, saboda haka shi ba zai jira liman ya kabar harama ba. Saboda me? Ya ce, "Na fi liman ƙarfi, na fi liman kuɗi, na fi liman mulki, saboda haka zan yi kabarar harama kafin liman ya yi." Ko kuma ya ce shi ba zai jira liman ya sallama ba, saboda ya fi liman ƙarfi, ya fi liman kuɗi, ya fi liman ilimi, bari ya sallama kafin liman ya yi. To da wanda ya riga liman kabar harama da wanda ya riga liman sallama duk ba su da sallah. Ko sun fi liman kuɗi, ko sun fi liman ilimi, ko sun fi liman ƙarfi. Me wannan yake nuna mana duka? Yana nuna cewa al'umma da dabbobi da tsuntsaye, min babi aula alamul insani, suna da jagoranci, suna da wanda zai ce ku yi. Duk lokacin da aka samu kikikaka, to sai an samu matsala. Sanadin nasarar kafirai a Uhudu, rashin bin umarni. Amma a Badar kuma akasi ne, da aka samu bin umarni sai aka yi nasara. Amma a Uhudu, shaiɗan ya yi aiki. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi ba shi aka yi ba, saboda haka aka samu jarrabawa. Saboda haka jama'a, ina yi wa kaina wa'azi, ina yi wa saura wa'azi cewa mu kasance a wannan duniya masu bin Allah subhanahu wa ta'ala, masu bin shugabanni, wa ulil amri minkum. Ayar bata kammala ba sai da aka faɗi wannan. Saboda me? Saboda walau ta'ammara alaikum abdun habashiyun, abdun, sahihin hadisi, abdun habashiyun A wancan lokaci aka ce mutum bawa ne daga Habasha, to baƙin fata ne. To ko shi ne jagoran Ƙuraishawa gaba ɗaya, to su masa biyayya shine bin Allah, saba masa shine saba wa Allah. Saboda haka Malam Muhammad Sani Jibrin Bula, mu muka yi sanadin dawowarsa garin nan, mu ne sanadin sayan gidan nan aka bashi, amma Allah ya kaddara a nan zai rasu. To Allah ya ji kansa, Allah kai rahama kabarinsa. Malam Sani yana da iyalai da yawa, tabbata yana da 'ya'ya, ina tausayinsa ƙwarai. Kullum in mun zauna ce ni abin da nake tausaya maka Malam Sani, kana yaro amma Allah ya baka iyalai da yawa, kuma mafi yawa a sani na a da mata ne suka fi yawa a cikin 'ya'yansa. To wallahi nakan tausaya masa saboda wannan. 27, 20 ɗin mata ne. To wannan akwai ɗawainiya, kuma duk yawanci yara ne na sani. To ba za a bar wani dan wani ba, ba kuma za a tausaya wani dan wani ba. Saboda haka tarbiyya na 'ya'yan da ya bari tana ga al'umma. Farko 'yan uwa na jini, in ya wuce nan sauran 'yan uwa musulmi. Wajibi ne a ga 'ya'yansa ba su shiga mummunar hanya ba, a ga 'ya'yansa sun tsaya sun bi hanya ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma su zama masu shugabanni, ba 'ya'yan ɗinya ba kowa da dara. Domin idan an samu wala tanaza'u fatafshalu fatadhhaba rihukum, to nan ne fa za a samu matsala. Akwai, na tabbata akwai babba a cikin 'ya'yan, akwai namiji. Babban ɗansa namiji ya zama shine jagora. Idan yaro ne, to ƙanne da yayu, shi ma babban ɗan namiji shekararsa nawa? To, zauna. To, shine jagora. Idan ya kasa, akwai yayu da ƙanne da baffani. Wannan wajibi ne 'ya'yan nan a ga cewa tarbiyyarsu ta miƙe. Abin da muke samu a yanzu na matsala, ga uwa, ga uba, ga kaka, ga namiji, ga yayu, ga ƙanne, ga baffani, ga kawunai, amma da kyar ake shawo kan yara. Da kyar ake shawo kan yara duk da waɗannan. In ka tare can, sai su balle ta can. In ka tare can, sai su balle ta can. Uba ya rasu, ya bar 'ya'ya ƙanana. To lallai akwai aiki akan 'yan uwa, akwai aiki akan maƙwabta, kuma wannan aiki namu ne duka. Saboda haka Malam Sani ya yi iya nasa, Allah ya nufe shi da abin da ya yi, ya yi. To duniya kuma dama haka ne, dole za a barta. Allah ya ji kansa. Iyalan da ya bari, Allah ya musu albarka. Mata, Allah ya ba su haƙuri, da sauran 'yan uwa da maƙwabta. An rasa maƙwabci, an samu gibi mai girma, amma bayan da za mu yi, ba abin da kuɗi yake maganinsa ba ne, ba abin da mulki yake maganinsa ba ne, abu ne wanda ba shi da magani. Saboda haka abin da za mu yi sai dai addu'a. Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariya, aw ilmin yuntafa'u bih, aw waladin salihin yad'u lah. Idan ɗan adam ya rasu, duk aiki sun yanke sai guda uku. Sadaka jariya, na tabbata wanda duk ya taimaka Da wani abu na makaranta, ginawa, masallaci, gidan marayu, bishiya mai 'ya'ya da mai inuwa, sadaka jariya ne, sauransu. Aw ilmin yuntafa'u bih, ko ilimin da ake amfani da shi. Idan mutum yana da ilimi, in ya karantar ko ya wallafa littattafai, to ana ba shi lada duk lokacin da aka yi amfani da ilimin da ya karantar. Aw waladin salihin yad'u lah, ko kuma na ɗa na ƙwarai wanda zai ci gaba da mutum addu'a bayansa. Muna fata ‘ya'yan da aka bari, Allah ya kama hannayensu su zama na ƙwarai, masu yi wa babansu addu'a bayan rayuwarsa. Sauran almajirai waɗanda ya karantar, su ma su ci gaba da masa addu'a. Haka sauran al'ummar musulmi ci gaba da masa addu'a. Allahumma ghafirhu warhamhu. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsani, wa in kana musi'an fatajawaz an sayyi'ati. Allahumma naqqihi min adh-dhunubi kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma la taftinna ba'da wa la tahrimna ajra. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, wannan shine ta'aziyya wacce wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, reshen jihar Gombe, wacce Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Uthman ya jagoranto mu domin gabatar da wannan ta'aziyya. Kuma an ji jawaban waɗannan ta'aziyya a bakin shi malam. Yanzu za mu miƙa makirfon ga shi Imam Abdul Mu'min, Imam na masallacin Juma'a na can Tumfure,